Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma na wannan gida mai tarin albarka. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alheri tun daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. Manya-manyan malamai da ke cikin wannan gida da maza da mata. To muna muku fatan alheri. Yau muna tafi muku da sirri abin da ya shafi mallakar mutum. Eh, sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske wanda in sha Allahu in dai an jarraba an yi za a ga abin da muke magana a kai. In sha Allahu. Wannan sirri ne mai matuƙar amfani a gare ku. In dai kana da budurwa tana ja ma hankali, tana ma wani shan ƙamshi, ba ta ɗaga wayanka ko tana baka wahala, ka yi, ka yi, ka yi ko a gidansu wani baya son ka, kana so ka janyo hankalinta kwata-kwata in ka kira ta waya ba ta ɗagawa, in ka mata magana ma ba ta kula ka, tana baka wahala. Ko saurayinki yana baki wahala, kina son ki mallake shi da sauransu da irin wannan. In sha Allahu in dai aka yi to za a dace. Farko abin da za a yi shine a samu ƙaramar farar takarda, sai a rubuta Maliki Yawmiddin, sai a buɗe wannan mimun ɗin. Aka buɗe shi, shikenan sai ki sa sunan saurayinki ko ka sa sunan budurwarka a ciki. In ka sa shi kenan sai ka rufe, sai ka ɗan ƙanƙanuwar laya. Aƙalla kai layan guda bakwai, kai laya guda bakwai shi kenan. In kuma ka samu damar yin guda bakwai ba, kai guda uku. Sai ka samu zuciyan taure, wasu suna ce masa bunsuru. Sai ka samu zuciyarsa sai ka cusa wannan layoyin a ciki. Sai ka dafa wannan, a dafa ma wannan zuciyan amma kar a sa albasa, kar a sa tafarnuwa amma duk wani kayan haɗi za a sa. To idan aka sa shi kenan sai ka samu waje mai kyau ka yi alwala, sai ka zauna, sai ka cinye wannan zuciyan. Amma in za ka ci za ka dinga niyya kamar yadda zan dinga cin zuciyar nan, Allah ka sa na cinye zuciyar wance. Ko kuma idan saurayinki zaki ki ce kamar yadda zan ci zuciyar nan, Allah ka sa na cinye zuciyar wane. Ya so ni kamar yadda zai so kuɗi. Ya dinga ji a rayuwarsa idan bai kira ni ba ba shi da kwanciyar hankali. Idan bai ji muryata ba ba zai iya bacci ba. To shi kenan kika gama cinyewa roman sai ki shanye. Idan ma ba za ki iya cinye zuciyar gaba ɗaya ba, za ki iya ajiyewa zuwa anjima sai ki cinye gaba ɗaya da ki cinye ta. Idan kika cinye sai ki samu abu mai zafi da safe sai ayi sadaka. In sha Allahu. To shi wannan in an yi yanke take yake fara aiki. Eh, in sha Allahu. Izinin wannan aiki a tura ayi sharing ɗinsa, ka tura wa mutum biyu ko group ko wani ka tura dai. Sannan a yi mana liking, sannan a yi salatin annabi a comment. Shine izinin wannan sirrin in sha Allahu. In dai ba kai ba to gaskiya ban baka izinin aiki da shi ba. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka ko ta WhatsApp. Kamar mutane na ƙasashen waje Burkina Faso, Senegal, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, sa su kira mu amma kuma abu yana masu wahala, to za ku iya tuntuɓar mu a wannan ta WhatsApp kai tsaye 08068241533 in sha Allahu. Sai mun ji ku masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.